Average True Range, ATR. Idan kuka ji an ce average true range, ana nufin ATR kenan. Na farko, average true range ko kuma ATR wani tool ne ko indicator wanda 'yan kasuwa ko kuma traders suke amfani da shi wajen auna ƙarfin cinikayya da kuma menene hauhawan farashi a cikin kasuwa, ma'ana market volatility. Abu na biyu kuma, ana amfani da average true range ko kuma ATR wajen sanin yadda kaya suke tashi da kuma yadda kaya suke karyewa ko kuma suke komawa ƙasa ko kuma farashinsu yake ragewa a cikin kasuwa. Idan har kana so ka san yadda kaya suke saurin tashi a cikin kasuwa ko kuma kayan da ake yawan cinikinsu a cikin kasuwa da kuma kayan da ba a yawan cinikinsu a cikin kasuwa da wanda kayan da farashinsu ke saurin karyewa, ka yi amfani da average true range. Ana iya amfani da ATR ko kuma average true range wurin amfani da kasuwanni na awanni ko kuma na kwanaki. Idan ka tashi yanzu kana so ka san wannan kasuwa a cikin kwanaki nawa kasuwan nan za ta tashi, ko kuma kasuwan nan a cikin kwanaki nawa za a ci gaba da ɗaukan ciniki ko kuma a ci gaba da samun riba, ko awanni nawa wannan kasuwan za ta yi ana samun riba ko kuma ana samun ciniki. Idan ka yi amfani da average true range, zai nuna maka yadda za ka sani ko kuma yadda za ka gudanar da kasuwancin nan naka. Za ka iya gudanar da shi ne a cikin awanni ko a cikin 'yan kwanaki. Ana auna ATR ko kuma average true range da abubuwa guda uku a cikin kasuwa kacal. Na farko, akwai abin da ake kira current high to current low period. Ma'ana kayan da suka tashi maka yanzu da kayan da suka karye yanzu. Bambancin da ke tsakanin kayan da suka tashi yanzu da kayan da kuma suka karye yanzu, idan ka auna za ka iya samun menene ATR ɗinka. Abu na biyu kuma, sai ka duba previous close ɗinka to current high period ɗinka. Idan aka ce previous close, kasuwan da aka rufe jiya, candle ɗin da aka rufe kasuwan jiya da shi, sai ka yi amfani da shi ka auna shi da kasuwar da ta fi tashi yanzu ko kuma mafi ƙololuwan, misali highest high ɗin da ka samu yanzu a cikin kasuwa. In ka duba wannan period ɗin, shi ma za ka yi calculating ATR ɗinka da shi. Abu na uku kuma, akwai abin da ake kira prior close to current low period. Yanzu da za ka tashi kasuwa ko kuma yanzu da za ka rufe kasuwanka, za ka iya auna shi da kayan da ya karye yanzu a cikin kasuwa. So waɗannan abubuwan guda uku da su ake amfani da su wajen auna abin da ake kira ATR. Akwai kuma wani abu da yake faruwa, shine idan har za ka auna ATR ɗin nan, ya kasance cewa biggest value ɗin nan da ka samu within three ranges ɗin nan, shi ake nufi da menene average true range ɗinka. Tun da haka ne, yanzu me ake nufi da wannan ATR ɗin? Da zaran mun tashi za mu ga cewa ATR ba komai ba ne face wani tool ko kuma wani indicator wanda ɗan kasuwa ko kuma trader suke amfani da shi, wanda zai nuna musu ƙarfin cinikayya a cikin kasuwa a cikin kwanaki 14 kacal da suka shuɗe. Za ka yi amfani da ATR ne, zai nuna maka cikin sati 2, kasuwan da aka gudanar da shi cikin sati 2, ya yanayin ƙarfin kasuwar take. Kasuwar an samu ci gaba ne ko baya aka samu, kasuwar ta tashi sama ne ko kasuwar ƙasa ta yi, kasuwar ana samun hada-hada a ciki ko ba a samun hada-hada. So wannan shi ne ma'anar ATR. Sa'an nan ana iya amfani da ATR wurin abubuwa ɗaya-ɗaya-ɗaya har guda huɗu. Na farko, akwai abin da ake kira volatility. Idan har za ka yi amfani da ATR, dole ATR shi ne tool, yana ɗaya daga cikin tool ɗin da traders ko kuma 'yan kasuwa suke amfani da su wanda zai nuna musu hada-hadar da ake kaya ko kuma misali cinikayya da yake faruwa a cikin kasuwa. Abu na biyu, akwai abin da ake kira stop loss da kuma take profit. ATR yana taimakawa wurin setting ma trader stop loss da kuma take profit a cikin kasuwa, ta hanyar da yanzu in ka shiga trading, in kana son kai ba ka son kai asara sosai, idan trading ɗin ya tafi against you, misali kana tsammanin trading ko kuma misali kayan da ka siya za su tashi sama, farashinsu zai tashi sama, sai kuma farashinsu ya karye, aka samu slippage, ba fata ake yi ba. Idan har ka tashi, za ka yi amfani da ATR wurin setting ɗin stop loss ɗinka a cikin kasuwa. In ko misali a ce Allah ya taimaka kasuwan ta tafi yadda ya kamata ko kuma ta tafi yadda kake anticipating, ka samu riba, in har za ka yi setting take profit ɗinka, ATR zai taimake ka wurin setting take profit ɗinka. Sa'an nan kuma ana amfani da ATR, za a haɗa shi da wasu technical indicators ɗin wurin sanin strategy na market.
Idan har ka tashi za ka yi amfani da ATR, ATR ba wai tool ba ne wanda shi kaɗai za ka iya amfani da shi, a'a. Tool ne wanda in ka tashi za ka haɗa shi da wasu indicators da kake da su, sai ya maka predicting ko kuma misali ya taimake ka wajen sanin menene strategy da za ka yi amfani da shi wurin gudanar da kasuwancinka. Abu na huɗu kuma, baya predicting future. ATR ba wai tool ba ne wanda yake zama standalone, shi kaɗai za ka iya amfani da shi. Dole sai dai ka yi amfani da shi da wasu technical indicators ya taimake ka wurin predicting future, ma'ana yadda kasuwa za ta kasance a gobe. Akwai strategy guda huɗu da ake amfani da su idan aka tashi za a yi amfani da ATR. Wa'yannan strategy kuwa, na farko muna da day trading. Za ka iya amfani da ATR ka gudanar da kasuwancinka a rana ɗaya, ma'ana day trading. Idan har baka son ka yi scalping ko kuma baka son ka yi intraday trading, idan ka tashi kana son za ka gudanar da kasuwancinka da mafi tsawon lokaci, misali 'yan awanni ko misali 'yan da zuwa kwanaki haka, za ka yi amfani da ATR ka gudanar da kasuwancinka na kwana ɗaya, ko kuma ka auna yanayin yadda kasuwarka take tafiya, volatility kasuwarka, hada-hadan da take cikin kasuwar kayan da ka siya. Za ka yi amfani da ATR, za ka gwada shi a cikin kwana ɗaya ko kuma multi-day ko na 'yan kwanaki. Abu na biyu kuma, za ka yi amfani da shi a kasuwar da ba ta tafiya, ma'ana range market. Idan har ya zamana cewa kasuwa ba ta tashi sosai kuma ba ta komawa ƙasa, ba ta karyewa sosai, tana tafiya cikin ɗan tsaka-tsaki, ma'ana range market, ya kasance cewa in ka siya kaya, kayan nan ba sa tashi sosai, misali ba su saurin tashi su yi hitting resistance, ko kuma in suka tashi karyewa ba su saurin karyewa su kai daidai support level ɗinsu. Idan har kana so za ka yi performing irin wannan trading ɗin, musamman idan kana scalping, za ka yi amfani da ATR wurin gudanar da range trading ko kuma scalping ɗinka. Abu na uku kuma, ya kasance cewa idan har za ka yi amfani da ATR, ana iya amfani da ATR wajen gudanar da menene strategy na breakout a cikin kasuwa. Idan ya kasance cewa ka yi setting support ɗinka da resistance ɗinka a cikin kasuwa, kana trading within range tsakanin support da resistance ɗinka a cikin kasuwa, sai ya kasance cewa za a samu bazata. Idan za a samu bazata, wannan resistance nan naka za a samu breakout, resistance ɗinka ya koma sabon support ɗinka. To ATR zai taimake ka wurin gudanar da irin wannan trading ɗin, saboda har za ka yi amfani da shi ka yi gudanar da day trading ko kuma multi-day trading, ma'ana trading ɗin da za ka yi a kwana ɗaya da ko kuma trading ɗin da za ka gudanar da shi a 'yan kwanaki, zai taimake ka idan har aka samu breakout a cikin wannan kasuwar naka. Sa'an nan a duk lokacin da kasuwa ya kasance cewa, abu na huɗu, za a samu reversal ko kuma momentum zai taking place, ya kasance cewa idan har kana siyar da kaya, ya kasance kayan nan da kake sayar da shi farashin shi ya karye makura sosai a cikin kasuwa. An yi supplying wannan kasuwan, an yi supplying kayan nan a cikin kasuwa ya yi yawa, yanzu ba a buƙatan wannan kayan. In har za ta koma, misali a koma ana siyarwa, misali daga buying a koma ana sayar da wannan kayan a cikin kasuwa, to ATR zai taimake ka wurin nuna maka momentum trend a cikin kasuwa a lokacin da kayan nan farashin shi ya tashi, ko kayan nan lokacin da farashin shi zai karye. ATR zai taimake ka wurin sanin wa'annan lokuta. A koda yaushe idan ka tashi za ka yi amfani da ATR, akwai formula da ake amfani da shi wajen amfani da ATR. Na farko, za ka yi calculating previous ATR ɗinka, sai ka yi times ɗin shi da number of period ɗinka, sai ka yi minus 1 a ciki. Sai ka zo daga bisani sai ka zo ka haɗa shi da true range ɗinka, sai ka dividing da kuma number of period ɗinka. Duk result ɗin da ya baka, wannan shi ake nufi da menene? ATR. Sa'an nan za ka yi amfani da ATR tare da wasu technical indicators da kake amfani da su ka create sabbin strategies da kake da su a cikin kasuwa. Na farko, za ka yi amfani da ATR tare da stochastic. Za ka iya amfani da ATR tare da parabolic SAR. Haka kazalika za ka yi amfani da ATR tare da MACD ko kuma moving average convergence divergence. Sa'an nan abu na huɗu, za ka iya amfani da ATR tare da kuma abin da ake kira Bollinger Band. Idan muka tashi za mu yi amfani da ATR tare da stochastic, za mu ga ATR yana taimakawa ne wajen nuna mana momentum da.
Da kuma reversal da kuma market volatility. A lokacin da kuma shi stochastic zai taimaka ne wurin predicting maka abin da kira overbought zone da kuma menene oversold zone. So in ka haɗa su a wuri ɗaya, kana da momentum ɗinka lokacin da ka san kasuwanka za ta juya, kana da reversal period ɗinka, ka san lokacin da kasuwarka za ta yi reversing, sa'an nan kuma kana da kuma menene sanin market volatility. Kuma idan har ka kai overbought da oversold, za ka iya ɗaukan decision a cikin kasuwancinka. Sa'an nan za ka yi amfani da ATR tare da parabolic SAR. A lokacin da ATR, tunda mun san cewa zai mana magana ne ko kuma ya nuna mana ko auna mana volatility ko hada-hadar da kasuwa take ciki. Parabolic SAR shi ko idan ya tashi zai gaya mana lokacin da za mu yi entry da kuma lokacin da za mu shiga mu fita kasuwa. Da har mun san cewa lokacin da za mu shiga kasuwanmu da lokacin da za mu fita kasuwanmu, to kaga kenan in ka haɗa shi da hada-hadar da kasuwa take da lokacin da za ka shiga da lokacin da kuma za ka fita, abin zai bada citta. Abu na uku, za mu yi amfani da ATR tare da MACD ko kuma Moving Average Convergence Divergence. Tunda har ATR yana taimakawa wurin nuna mana hada-hada da kuma cinikayya da ake a cikin kasuwanmu gaba ɗaya. Shi kuma wannan zai taimaka mana ne kawai wajen nuna mana lokacin da za mu shiga kasuwa da kuma lokacin da kasuwa za ta juye. Idan har muka shiga muna siya, in kasuwa ta koma za ta fara siyarwa, MACD zai fara identifying ɗinmu. Idan ko muka tashi za mu yi amfani da ATR ɗin nan tare da Bollinger Band, ma'ana BB, tunda mun san cewa ATR yana nuna mana cinikayya da hada-hadar da take cikin kasuwa. Shi ko Bollinger Band shi ne tool ɗin da zai saurin nuna mana abin da ake kira reversal a cikin farashi. A duk lokacin da farashi zai fara karyewa, Bollinger Band shi zai fara nuna mana cewa farashinmu ya karye. So in muka haɗa ATR da waɗannan technical indicators ɗin da muke da su ƙwara huɗu, ina ganin za mu iya plotting abin da ake kira risk management. Za mu taƙaita asararmu, sa'annan kuma za mu taƙaita kurakuran da za mu gudanar da shi a cikin kasuwancinmu. In har muka yi amfani da wayannan technical indicators ɗin guda huɗu, muka ƙware kuma wajen iya amfani da su, in har za mu haɗa su tare da ATR, za mu samu sauƙi wurin gudanar da trading ɗinmu ba tare da mun samu asara sosai ba. A taƙaicen taƙaicewa, in muka tashi za mu yi concluding, za mu fahimci cewa ATR tool ne ko kuma indicator ne wanda zai taimaka wurin auna mana volatility a cikin kasuwa. Ma'ana hada-hada na cikin kasuwa, kayan ana siyan su ko ba a siyan su, cinikayya na tabbata ko yana faruwa ko baya faruwa. Abu na biyu kuma, zai taimaka mana wurin gudanar da day trading ko kuma misali kasuwancin da za mu yi a cikin 'yan kwanaki ko intraday ko in ma za mu yi swinging, ATR zai taimake mu za mu gudanar da wannan kasuwancin. Sa'annan zai taimake mu wurin nuna mana lokacin da kasuwa za ta juya idan tana buying ta koma tana selling. At the same time kuma zai taimaka mana idan aka samu menene breakout, a lokacin da muka samu slippage akan price ɗinmu, muna tsammanin kasuwa za ta tashi sama sai ta koma ta karye, ko muna tsammanin kasuwa za ta karye sai ta koma kuma ta tashi. ATR zai taimaka mana wurin gudanar da irin wannan trading ɗin na breakout a cikin kasuwa. Sa'annan yana taimaka ma trader ko kuma ɗan kasuwa wurin sanya stop loss ɗin shi in baya son asara sosai, ko take profit idan har yana son zai rage burin shi da ribar da zai samu. Sa'annan kuma za ka iya haɗa ATR da wasu technical indicators ɗin kamar stochastic, parabolic SAR, MACD da Bollinger Band da makamantansu. Sai dai abu guda ɗaya nake so mu sani a ƙarshe kafin mu taƙaita ko kuma mu rufe wannan darasi. ATR ba tool bane wanda yake aiki shi kaɗai ko kuma za ka ta'allaka da shi shi kaɗai, saboda ATR baya taɓa predicting future. Wannan shine takaitaccen darasin da za mu baku game da ATR. Sai mun haɗu da ku a cikin darasi na gaba, za mu nuna muku abin da ake kira Fibonacci retracement.